Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda mai dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya babi na 42. Lumshe idanuna na yi sakamakon kamshin abincin da aka kawo min. Kallon abincin na ina mai tsira mishi ido kafin na fara dariya na shure da kafa. Zuba min ido ta yi ranta babu daɗi, sannan ta zauna a kusa da ni tana shafa kaina ta ce, ban san iya adadin ƙaunar da nake miki ba, amma na san ke din haske ne a rayuwarmu. Uwa uba kin ba da rayuwarki da farin cikin ki domin mu, ta ya ba zan damu da ke ba, ta ya ba zan ji zafin abin da ke damun ki ba? Ni haihuwar Sadiq ne, amma ke ba ki da soyayyar shi kika ɗauka. Rungume ta yi tare da shafa bayana har bacci ya ɗauke ni. Wallahi nan ne abin da ban mamaki yake, domin ko ya bar Yola zuwa Abuja. Ni kaina na saka a bimin shi, amma abin tashin hankali daga Abuja babu labarin shi, kuma an tabbatar min ya shiga cikin airport ɗin. Ni na fara jin tsoron abin da zai faru. Shiru Sadiq yayi yana kallon mahaifiyar shi. Shiru ne ya gifta tsakanin, sannan ya ci gaba da cewa, ki gaya wa kawu ya san halin da ake ciki, domin na ga babu wanda ya sani daga shi har wani mugun kallo ta yi mishi, sannan ta mai da hankalinta kan wayar hannunta. Matsalar guda ɗaya ne, ban san me Husna za ta haifa ba. Ina ƙoƙarin zub da ciki amma na kasa. Idan na tunkare ta sai na ji kamar akwai wani abu da yake amma me kike tunani da mutuwar Amos? Kamar yadda muka kashe iyayen yarinyar nan ne shi ma aka mishi. Sannan abin bakin cikin yaron nan Daniel, Abba ya bashi aiki, ni ina zargin shi kamar akwai wani abin da yake ɓoyewa. Ya faɗa mata tare da kafe ta da ido. Shiru ta yi tare da zaga falon ta ce, har Abubakar bai mutu ba to akwai matsala, bani son na kuma jin batun mutanen nan. Banzawawa, aikin da ka ja mana asarar miliyan 10, ko ce maka aka yi za su ƙyale ni haka? Shiru yana jin yadda take gwaba mishi bakar magana kamar zai fasa kuka, ce, to idan ban yi miki gwaninta ba ai sai ki je da kanki. Allah ban da ke ce kika haife ni da na miki rashin mutunci. Yana gan faɗar haka yayi waje abin shi ya je yana jin tsaki. Duk inda ake saka ran za a samu mijina babu shi, babu labarin shi. Dibana kuwa ya zo har Yola inda nake, shaƙe ni ta yi, wai na fidda mata mijinta, ni ce na yi sanadin komai. Munafuka, tun da kika shigo rayuwar shi komai ya lalace, da ke ɗin Black Destiny ce, sai da kika raba shi da mu, kika kuma raba shi da komai nashi, hatta addinin mu kika cire shi a cikin, muguwa munafuka. Sake mata wuya, arniyar banza kawai, da yake baki san akwai Allah ba, oya fita kafin na saka a karya miki kafa. Da ba na iya ko to ni nan bindiga ce yar banza mai zuban bishiyar kuka, in ji Dada. Da ke Allah ya daura mata tsoron Dada, da sauri ta fita tare da tura baki. Rike wuyana na yi ina zara idanu akan Dada. Rike hannuna ta yi sannan ta zaunar da ni kafin ta ce, insha Allah mijinki yana raye, a duk inda yake zai dawo gare ki. Binta da ido kawai nake dan ban fahimci abin da take faɗa ba. Abinci ta fara bani, ina kawai da kaina tare da jan filo ina wasa da shi. Da ƙyar na ci abincin. So shi rayuwar duniya iyawa ce kawai, abin da za mu ce Allah ya ba mu rabonmu na halal. Duk wannan masifar saboda dukiya ɗaukaka wanda Allah ya ba wa Modibbo. Mutane ya kamata mu gane wani abu. Shi fa rayuwar duniyar nan kawo kowa da yadda Allah ya tsara mishi. Ta ya zaka so kuntatawa samun wani bayan kai baka isa tare mishi komai ba? Shi ma kuma haka, duk yadda ka so karwa ne ya zama wani, idan Allah ya nufa kai ne damamme. A cikin ƴan uwan Modibbo ake samun masu neman bayan shi. Don haka ba su yi tunanin Allah yana tare da bayan shi na gari ba, kawai burin su Modibbo ya zama babu. Zaman da muke ya fara tsorata Ummi da Ammi, don haka ta tattaro mana kayanmu dukkan muka koma UK da zama. Dan sau biyu ana kuskuren Modibbo da guba, tana da gidanta da kamfaninta Faiz, kuma akwai 'ya'yanta a can, don haka London gida ne a gurinta. Tunda muka zo ta kai na asibiti a nan London ɗin aka fara bani magani da kulawa. Ciki na ɗan wata 2 zuwa 3 ya bi na sai yawan amai da kasala. Tunda aka fara bani kulawa natsuwa ta fara dawo min, sai dai rashin magana ya sa ni na koma kamar baturen a can baya da muke kiran shi arrogant. Watannin mu 5 da dawowa London na ina zaune a bakin ruwa ina kallon yadda ruwan yake tsaye a wurin. Last word ɗin shi ya shiga dawo min: zan yi farin ciki idan na samu albarka a tare da ke, zan fi kowa bakin ciki idan na zo haka na koma ba inda wanda zai zame wa ummina da abba na sanyin idanunsu. Hawaye ne ya zubo min daga cikin idanuna, wutsin na ji abin ciki na yayi. Shafa cikin na yi a hankali na ce, ina kewar abinka, ina kewar komai nashi. Zaki iya taimaka mishi da addu'a sannan ki farka ki tafi.
Ke ma za ki iya taimaka domin cikan burin shi dole sai da ke. Yaƙin ba nashi shi kaɗai ba ne. Jiyawa ne ina neman wanda ya yi maganar, babu. Tsoro ne ya kama ni, ban san lokacin da na cire kafana a cikin ruwan da ke gabana na nufa cikin gida. Ina shiga na samu Dada, zama na yi ta miƙa min bowl ɗin kankana, zama na yi ina sha, ina kallon wani fim ɗin da ke faɗin yadda ake saka mask. Sai ya tashar Siyama ta yi don ba su jima da zuwa ba tare da uwarsu. Ban ce mata komai ba, na ci gaba da shan kankanar. Dan yau satin su ɗaya, ban san me ya faru ba, kawai na ga Ummi da Amni sun fito daga fat ɗin Abba. Ummi har tana goge kwallarta, tashi na yi na bita har cikin ɗakinta, na tsaya a bakin ƙofar ina jin abin da take cewa. Wallahi na san cikin jikin Husna na Siddiƙu, kawai sun rasa ta yadda za su salwantar da rayuwarta, shine aka zo da maganar cikin ba nashi ba ne, bai taso. Wallahi na san da haka, kawai mugunta ce ta motsa, yarinyar bata cancanci haka ba. Ammi ta yi. Wani irin faduwar gaba ce ta dake ni wanda ya ɗauke min gani na da jina, lokaci guda jini ya tsinke min, ba sani ba sai da Abba ya zo. Kawai ya ga yadda jini yake zuba, Salatu yi tare da kiran Ummi, motar asibiti cikin tashin hankali aka shiga neman cikin ya tsaya. Tun da aka kai likitoci suka tsaya a kaina, Ummi ta rasa inda za ta saka kanta, domin a yanzu yadda nake buƙatar cikin yafi dawowar uban cikin. Ba su fito a kaina ba sai da suka yi awa 4 kafin suka fito, domin ɗaura cikin suka yi, sannan aka fito da ni kamar matacciya. Kuramin ido Abba ya yi cikin tausayi da jin ciwon amsa maganar da Hindu ta yi, don duk mara gaskiya ba zai shiga wannan halin da na shiga ba. Tun da aka fito da ni Ummi ta bar asibitin zuwa gidan, tana shiga ta samu Nanna tana dariya tare da ba da labarin abin da ya faru a waya. Shaƙe wuyar ta Ummi ta yi tare da zabga mata mari, ta kuwa rufe ta da duka tana yi tana zaginta. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.